Waɗanda suka yi ƙara ta Adamu Aliero, Senata mai wakiltan Kebbi ta Tsakiya, Abba Aleru ƙanin shi da Kabiru Kamba. Waɗanga mutum uku su suka yi ƙara ta.
To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan gidan rediyo daidai wannan lokaci da muka alƙawarta cewar akwai kware-kware shiri na musamman tare da Honorable Umar na Mashaya Digi na jam'iyyar PDP. Ya leƙo wannan fili a daidai wannan gaba domin yin ƙarin haske kan batun shari'a da aka fara yi tare da shi, inda masu bibiyar mu sun ga an kai ga zaman farko. Za ku ji ƙarin haske daga bakinsa kan ainihin ya wannan shari'a take, ya take kayawa, kuma ina aka kwana. In lokaci ya bamu dama, za mu duba sauran sha'ani na harkokin siyasa jam'iyyar APC jihar Kebbi. In lokaci ya bamu dama, mu tafi matakin ƙasa. Honorable Umar na Mashadigi, ai sallama da masu sauraro kafin mu shiga cikin shirin tsindin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, to kamar yadda na faɗa a mabuɗi, babban abin da ya zaunar da mu makasudi shine batun shari'ar ku da aka fara saurara, inda masu bibiyar kafafen sada zumunta da irin waɗannan kafofi namu sun ji sun ga yadda aka fara zama. Ga bakon abin ko wanda yake bibiya bai san asalin ya makarin lamari yake ba, bari mu ɗan yi waiwaye adon tafiya mai bita domin kai wa al'umma ƙarin haske kan yadda wannan shari'a take kuma ina aka kwana.
Alhamdulillah, da farko ina isar da godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiyata gare ku da abu ya taso duka za a tuntuɓe ni domin a fahimci inda ake. Maganganu na yawo, wasu na cewa wai gwamnatin jiha ta yi ƙarata, gwamnatin APC, wanda yake gwamnatin jiha ba ta yi ƙarata ba, kuma babu wani ɗan APC da ya ƙarata. Waɗanda suka yi ƙarata Adamu Aliero, Senata mai wakiltan Kebbi ta Tsakiya, Abba Aleru ƙanin shi da Kabiru Kamba. Waɗanga mutum uku su suka yi ƙarata. Duk wani magana wane ya yi ƙara, wance ta yi ƙara, wannan dai ita ce ƙara. Ita ma jam'iyyar PDP ba ta yi ƙarata ba, ba ta kuma ce ka ai ƙarata ba. Saboda haka da gwamnatin jiha da jam'iyyar APC ba su yi ƙarata ba, ba su shiga wannan lalura da muka yi ta NPDP ba. Jam'iyyar APC da gwamnatin jiha suna nan matsayinsu, suna lalurorinsu. Muna 'yan PDP da muka yi aiki cikin PDP muna ƙara ka tahiya tsakaninmu. Saboda ka duk wanda ya jingina ƙara ga jam'iyyar APC ko gwamnatin APC ko wani ɗan APC, to ƙarya ya faɗi, ba shi a gaskiyar magana ba. Waɗannan su ne masu ƙara.
Na to an yi zama na farko, ya zaman ya kasance kuma ya zuwa yanzu ina aka kwana?
So alhamdulillah, ka san ita shari'a wani ɗaki ne da duhu, na waje na gani na waje na gani hilin shi ko? To alhamdulillahi, ga fahimta da yake ƙara guda uku ne, amma ga ta fahimta ina kyautata zato ga Allah waɗannan alƙalan za su yi adalci ga kowane ɓangare daga cikinmu. Saboda haka alhamdulillahi ina kyautata zaton haka, kuma na san Allah ya so za su bi doka da oda, kowane mu za a fahimci gaskiya al'amari da yarda Allah.
To magana ake ta idan ana gaban kotu, wanda ya fi ba da hujja gamsasshiya shi za a fi mai da hankali domin a ba shi nasara ga abubuwa da aka tuhuma su ko shigar da ƙara. Akwai ƙwararan hujjoji da kake riƙe da su domin gabatar da wannan shari'a na ganin cewa Allah ya dafa?
To, ai gwagwarmaya mutane sun sani tun lokacin Atiku Bagudu na yi gwagwarmaya. Kuma alhamdulillahi ba Atiku Bagudun ɗaya ba, akwai 'yan majalisu na jiha, akwai gwamnan Zamfara, duk na ambace su, kuma na yi kariya Adamu Aliero. Yanzu kuma ta raba mu, na faɗi gaskiya, kuma in Allah so duk abin da ya kamata yanzu kaga tun da an riga an shiga kotu ko ana kotu kan lalura, to kaga makamai na kotu adda ikon in gwadan masu, kuma shirye nake da yarda Allah in gwada ma kotu hujjoji ga duka abin da ni faɗi. Kuma shi maganan program da faɗin waɗanda sun kai alheri da waɗanda ba su yi alheri ba, farawa ni ba wai maganan na tsaya ba, farawa ma na yi, insha Allah zan ci gaba.
To bisa al'ada idan muna irin wannan tattaunawa kakan yi magana kan abin da ya shafi gwamnatin jiha, inda wasu ke ganin kana shiga shara babu shanu. Wancan mako gwamnan jihar Kebbi Kwamarar Nasiru Ƙauran Gwandu ya raba motoci da mashina masu tarin yawa domin inganta harkokin tsaro a wannan jiha. A shirye-shiryenmu na bayan mun zauna da kai kana nuna damuwa matuƙa akan yadda za a inganta harkokin tsaro. To ga wani mataki gwamnatin jiha ta ɗauka, kana da wani ƙarin haske ko jawabi da za ka yi na musamman game da wannan abu da aka yi?
Ai maganan gwamna Ba shiga sharo ba shanu ba ne. Yau Nasiru Idris, gwamnan jihar Kebbi na yau, da wanda ka so ne, da wanda bai so ne, da wanda ya zaɓai, da wanda bai zaɓe shi ba, shi Allah ya wakiltan muna ya zama shugabanmu gaba ɗai. Saboda haka duk abin da ya shahe shi, in ɗan jihar Kebbi ya shiga, in dai ya yi adala bai kure ba. Saboda haka idan shi gwamna ya yi abin da ba daidai ba, sai in ce bai ya yi ba daidai ba. Amma in ya yi abin daidai, matsayina na musulmi dole sai na faɗi ya yi abin ƙwarai.
Amma a bisa al'ada ku na jam'iyyar adawa da kuke daga gefe, ko da an yi irin wannan abubuwa, ai ba za ku rasa wata kafa da za ku rega ko inda za ku daga.
Eh, akwai 'yan siyasa jahilai waɗanda su ba su yarda ana daidai ba, kullum kure akai. Saboda haka mu ko in mun ga kure za mu yi magana kure, in mun ga daidai za mu yi magana daidai, saboda musulunci ka ba mu doka ba ra'ayinmu ba. Wanda ra'ayi ne ko shi birge wasu ka ba shi doka, kaga wannan shine a fara'aita man ittakaza ilahahu hawa. Wannan mu ba wannan ba ne. Mu abin da muke ciki ibadur rahman muke. Saboda haka ba maganan haka ɗaika cewa ne wai bai abin ƙwarai ba don ɗai kuna adawar siyasa. A Nasiru Idris, gwamnan Kebbi na yau, wannan ƙoƙarin da ya yi na raba masu suka da motoci ga harkar tsaro, ya yi ƙoƙari, ya yi hoɓɓasa, mu ne mai fata alheri, Allah ya saka da alheri. Sai dai akwai magana akan wannan, waɗanda an ka ba kayan nan su sani muna nan mun baza homayen mu ko ina cikin jihar Kebbi, ko sai suwa ko bin hanyar da ba daidai ba cikin kayan nan da gwamnatin jiha ta raba, to shirye muke mu yi tsaye, ba mu yarda ba ga duk wanda muka kama matsayin mu na 'yan jam'iyyar PDP. PDP muka yi, ita kuma gwamnati ta APC ta, amma 'yan jiha muke. Saboda matsayin mu na 'yan jiha, duk wanda mun ka kama komi girma ne da salwantar da abin da gwamnatin jiha ta saye don magana tsaro, to ina baka tabbaci duk inda muka kamo shi za mu gabatar da shi gaban kotu, kuma kotu za ta yi mai hukunci don makiyin jiha na. Duk wanda ya duba wanga aiki da shi gwamna Nasiru Idris ya yi na ɗauko masu suka masu yawa irin waɗanga don ɗaya a samu tsaro, sannan har wani ya ga hilin bari salwantar da wani mashin, to ko misa mai shi ya biɗa. Muna nan mutane mu mun baza su, kada wani ya tunani yan PDP zala ni mutane na ne waɗanda ka saurare na a kowace local government, waɗanda kuma suna kula ni, suna aiki don ni, suna nan sun bazu ko ina suna kallon wanda an kai, insha Allah.
To har wala yau da gwamnatin jihar Kebbi ta yi SA SA ga sunan barjik, ba mu ji ka taɓa wannan abin magana ba.
Ai magana jiha akai, kuma magana gwamna akai.
Amma ita wannan ai abu ne da ya shafi siyasa.
A'a, to ba dan siyasa nake, dan siyasa nake.
Inganta siyasa APC ba ta PDP.
Yau ina faɗan maka a siyasance, da Adamu Aliero, da Sa'idu na samu ɗakin gari, da Atiku Bagudu, da shi gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu, da Cika Malami, ba alfahari ba, da ire-iren su dai manya waɗanda Allah ɗaukaka cikin harkar siyasar jihar Kebbi. To ire-iren su dai na riƙe su zama ɗan siyasa. Don Adamu Aliero UNCP ya fara, kaga lokacin muku muna DPN, bai yi SDP ba, bai yi NRC ba. Saboda duk wanda bai yi SDP da NRC ba, yau ko ya zama mi cikin siyasa, na rigai zama ɗan siyasa. Marigayi Musa Yar'adua ba da shi mun kai ba, da marigayi Shehu mun kai SDP, da su Lamido da ire-iren su haka, su Baba Gana Kingibe, su Abiola. Saboda kaga ni yanzu a wayi gari a ce wai wata magana siyasa ta sa ban iya yi ma wani adalci, a'a, kowa yi abin ƙwarai ya yi abin ƙwarai.
To mu je batun SA da
Batun SA, ina baka tabbaci gwamna ya ɗauko ƙawa ta tabbas yana tausayin mutane kuma yana da niyyar tausaya ma mutane. In ka duba wannan SN shi an ka rasa tsawon shekara 8 tun da Sa'idu Usman na samu ɗakin gari ya wuce, ya yi SA matuƙa, ya taimaka matuƙa, ba a koma samun SA ba sai wanga lokaci. To wanga lokaci kuma da shi gwamna Nasiru ya fara yin SA, to ina baka tabbaci ya ɗauko ƙafa taimakan ma al'ummar jihar Kebbi. Wannan SN dama shi ne abin da muka fata a yi hanyoyin da al'ummanmu za su imma kansu, ko mutum APC yake ko APGA yake, ɗan jihar Kebbi na ya bi tawaga an kai ga nasara. Saboda haka an yi mai SA shi ma ya samu da ya imma kai ne. Waɗannan ayyukan alheri na muka faɗin su Alu Magatakarda sun yi, suna muka faɗin su Abdulaziz Yari sun yi, suna muka faɗin su Barau Maliya sun yi, suna muka faɗin wangana Gulumbe misali. Ire-iren waɗannan ayyuka na alheri, mutanen da sun ka bi tawaga a saka musu, shi muka magana.
Yanzu in ka duba kamar wanga na ƙasar Bagudo, kai hadda wanga Shehu ko Konga da bai samu komawa ba. Duka in ka duba akwai abubuwan da sun kai waɗanda mutane har gobe suna amfani da su, kuma ana magana. Saboda ba maganan wai APC, an da faɗan ma kowa cewa an gama siyasa. Ina cikin jam'iyyata ta PDP, in ta yi daidai ta yi daidai, in ta yi ba daidai ba ta yi ba daidai ba. Saboda haka duk mutumin da ya abin ƙwarai sai na faɗi suna ne duk jam'iyyar da kuma sai na goyi baya ne. Duk mutumin da ya abin banza sai na faɗi suna ne duk jam'iyyar da kuma sannan kuma ba zan goyi baya ne ba. A al'umma aka magana. Yau mutanen nan da aka ɗauka kusan mutum 700 aka ba su SA. Na tabbata waninsu yana da mutum 10 da ka unhwana cikin wannan SA. Wani na da mutum biyar, wani na da mutum uku. Sanda ba SM ba wahalce ka ci. Saboda ka ina kira ga gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ƙara SA. In so a samu ya ƙara SA. Kuma in ya ƙara su su yi yawa, su yi yawa, su yi yawa, in 10,000 sun ka kai, in akwai halin yi a yi. Kuma don Allah in an kai su ma a ƙara musu kuɗi. Waɗanga ma da an ka sake ba 50,000, 70,000, 150,000 kaza, a ƙara musu kuɗi. Duk masu maganan cewa ana wasa da kuɗi wurin taimakon ma mutane, wannan ƙarya ne, son rai ne, inda an sa su ciki baka jin sun faɗi wannan. Saboda ka in mutum na maganan arziki sai don kai ne ɗai, sai samu ne ɗai, shi aka ce ma arziki, to wallahi bai ko san arziki ba. Arziki dama kana magana ko kai bai shigo hannunka bai shiga hannun wani.
Irin waɗannan kalamai da kaka yi na yaban matakai a 'yan kwanakin nan da jam'iyyar APC ta ɗauka wanda a iya cewa na nasara ne, wasu musamman 'ya'yan jam'iyyar ku na PDP na ganin anya ko ba ka fara rawa ba ne?
Ina Alhaji, ai mutanen da
sun fara shakku fa ga imaninka a siyasance a PDP.
Ai PDP Alhaji, wagga da muka yi, in ta san laihina na kullum ina faɗi ta buɗe, ban yi mata laihi ba, ban yi mata abin kunya ba, na yi mata biyayya. Saboda ka in PDP ta san ina da wata illa, don Allah ka taruha mini asiri. Amma dai matsayina na musulmi wanda Allah ka ba doka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan yi ma wani kazahi ba don ɗaya ra'ayin fati. Matsayina na musulmi wanda Allah ka ba doka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan faɗa ma wani ƙarya don ɗaya ra'ayin fati ba. In kuma mutum ya san wani abu da shi gwamna Nasiru ya yi na illa, sai shi zo shi buɗe mini wane to gashi nan, sai shi gani in bai yi magana ba. Amma don ana ta yawo eh ai eh eh a ba haka nan ba ne. Musulmi doka ya garai. Tun da Allah ce akwai doka, ita muka bi, kuma za mu yi magana ga waɗanda sun kai alheri, kuma za mu yi magana ga waɗanda ba su yi alheri ba, kuma za mu haɗi sunaye, kuma za mu haɗi hujja, kuma shirye muke ko ina mu kare kanmu da taimakon Allah da hujja ba da isa ba.
Lokaci na hararan mintuna 15 muka ɗauka a yau, da me za ka rufe?
Abin da nika ruhewa, na ga an soke zaɓen Kangiwa da Kamba, wannan mazaɓat. Wancan zaɓuka da suka wuce mutane na sun sani, na ƙasar Kangiwa da na ƙasar Kamba. Sun san wa da muka yi, ba an shi kwabon kowa ni kai musu ba, amma bisa ga hulɗoɗin da mun kai na arziki, na nemi alhorma kuma na tabbata sun yi. To har yau ina neman alhorma, amma su sani yanzu su jira ni, sai lokaci ya zan faɗa musu ina za su yi. Saboda kaga ba a cewa ga inda an kai yanzu. Saboda haka abu dai za a kara ba da daɗewa ba. Idan an sa lokaci to za su ji ina za nika buƙata su taimaka.
Amma yanzu baka tsaye da kafa ba.
A ban tsaye da kafa ba.
To ka ce ka zama komai da ruwa. Daga Kalgo kuma kai arewa dandi.
Kowa san PDP nake arewa. Arewa zama na yi. Har da kasuwar Kangiwa na yi kashin dankali kasuwar Kangiwa. Ka gane ko? Saboda haka da arewa da Kamba da Dandi duka zama na yi, na yi hulɗoɗi na aikin hajji da wasu, na yi hulɗoɗi na sai da takin zamani, kai abubuwa na yi da mutane irin na arziki, kuma alhamdulillahi na zauna ƙasashen kuma an san ni, na san mutanen ƙwarai, kuma ina alfahari da su, suna alfahari da ni. Saboda insha Allahu duk ɓangaren da na bi kuma zan yi tsaye in ga an taimaka, kuma za a ga ina iya taimakawa wannan wuri. Ai shi al'amarin arziki Alhaji, yi ƙoƙari ko ina ka zauna, in an taho a ce zaman arziki ka yi, kada ka yadda ka zama rowaci ko ina ka zauna. Ina maka fata alheri.
Da fatan masu sauraro kun ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan ƙwarya-ƙwarya shiri tare da Honorable Umar na Mashaya Digi, ɗan jam'iyyar PDP ne a wannan jiha ta Kebbi. Godiya ta musamman ga dukkanin abokan aiki waɗanda suka kama domin ganin wannan shirya zo muku cikin nasara. Umar Kofar na Isra na gabatar ke cewa ko ni lafiya.